A bidiyon mu na yau zan nuna mana hanyar da zaka san komai cikin sauƙi. Misali, kaga story a WhatsApp ɗin abokinka, kai tsaye baka san me ya rubuta ba, kai tsaye zaka shigo cikin wannan application ɗin. Misali, kaga wannan, menene wannan? Kai tsaye wannan application ɗin zai faɗa maka cewa wannan addu'a kaza ce. Sannan idan kana so ka yi translating ɗin wannan addu'a, kai tsaye kana danna translate, gashi nan yanzu haka ya fassara maka shi zuwa yaren Turanci. Idan kana so ka canza misali zuwa yaren Hausa, kai tsaye zaka zo kai searching ɗin yaren Hausa. Sannan zaka iya amfani da wannan hanyar domin sanin abin da yake faruwa a duniya. Kamar yanzu ana ta magana akan nukiliya, faɗa kaza kaza, wannan application ɗin zai faɗa ma. Misali, kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu yana searching, zai faɗa maka wannan menene shi, kamar haka menene shi, menene illarsa. Kai tsaye zaka iya zuwa ka duba ka gani. Sannan idan ka ga wani mutum baka san shi ba, wannan application ɗin zai iya faɗa maka wannan wane ne shi. Misali, yanzu kana zaɓa shi haka, kamar yadda kuke kallo, gashi nan wannan application ɗin duk zai faɗa. Domin sanin cikakken sirrin wannan application ɗin, biyo ni cikin wannan bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. Bidiyon mu ne bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, domin na tabbata da mutum in ya kalli wannan bidiyon zai burge shi. Domin wannan bidiyon ya shafi ɓangaren rayuwa na yau da gobe. Misali, kamar yanzu abin da yake faruwa na faɗa Ukraine da Rasha, kai tsaye zaka iya amfani da wannan application ɗin gurin sanin abin da yake faruwa. Misali, ka ga mutum baka san shi ba, kai tsaye zaka iya amfani da wannan application ɗin gurin ya faɗa maka wane ne shi, menene kaza, komai a kansa. Misali, ka ga makamin baka san shi ba, duka zai iya faɗa maka wannan application. Kuma zaka iya amfani da wannan application ɗin, misali idan abokinka ya ɗora story, ko kuma kana cikin Facebook, ko kana wani abu, ka ga abin da baka sani ba, kai tsaye wannan application ɗin zaka iya amfani da shi domin ya fassara maka wannan abun. Kowane irin yare ne na duniya, wannan application ɗin zai iya fassara maka shi zuwa yaren Hausa wanda ka biji. Sannan zai iya baka dama ka ɗauki wannan rubutun da yake na asali, ka ɗauki ka yi kwafi ɗinsa. Sannan rubutun da wannan application ɗin ya fassara ma, za ka iya yin kwafi ɗinsa domin kana amfani da shi. Sannan wannan application ɗin zai faɗa maka abu, misali idan baka san shi ba, kai tsaye kana so ka sai wani abu, kai tsaye kana tafiya sai ga wani abu ya burge ka, kai tsaye zaka iya yin ɗaukar hotonsa, domin wannan application ɗin zai faɗa maka shi, zai faɗa maka inda zaka iya sayan sa. Misali, kaga takalmi, ko kaga waya, ko kaga wani abu dai wanda ya burge ka, zaka iya amfani da wannan application ɗin domin ya faɗa maka hanyar da zaka saye shi, kuma ya faɗa maka ma menene shi. Shi yasa na ce wannan application ne mai matuƙar muhimmanci, mutane da yawa za su yi amfani da shi, domin na tabbatar da za su ji daɗin shi. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, ɗan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon namu alamar liking, sannan ka share domin yan uwa da yawa su gani su ma su amfana. Kamar yadda muka saba, yan uwa, idan kana so ɗauko wannan application ɗin, hanya ce mai sauƙi. Kai da zaka danna kan sunan wannan bidiyon, za ka ga link ɗin, an cewa wannan shine link ɗin. Idan ba gan shi ba, kai tsaye zaka zo ka shiga gurin comment. Bayan ka shiga, za ka ga link ɗin, kana danna shi zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Bayan ka ɗauko, ɗan uwa, kada ka manta ka follow ɗin wannan shafin namu, domin muna ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Ok, bayan ka ɗauko wannan application ɗin, kamar yadda kuke kallo, zai zo ma akan wayarka. Kamar yadda kuke kallo, ni yanzu wayar tawa tana da shi. Kai tsaye misali ina danna nan, zai zo min kashi haka nan. Yanzu haka ya buɗe min, zan iya yin komai a cikin sa cikin sauƙi. Misali, kamar yadda na faɗa a farko, ka ga storin abokinka, to baka san me yake cewa ba, kuma kana so ka sani, ko kuma misali ka ga storin kana so ka fassara shi a wani yaren, kai tsaye zaka iya ɗauko hoton. Misali, kamar yadda kuke kallo, ni yanzu misali a ce wannan bismillah, gashi nan, zai wannan application ɗin zai faɗa maka wannan addu'a mecece, ko kuma addu'a ce ta kaza ta kaza. Gashi nan wannan application ɗin zai faɗa maka. Sannan zai iya ɗaukan maka wannan rubutun duka idan kana so ka kwafe shi. Misali, kana danna text haka, yanzu kai tsaye ya ɗaukan maka rubutun nan duka. Kai tsaye kana yin select all haka, zaka iya yin copy cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan idan kana so ka yi translating ɗin wannan addu'a, kai tsaye kana danna translate, gashi nan yanzu haka ya fassara maka shi zuwa yaren Turanci. Idan kana so ka canza misali zuwa yaren Hausa, kai tsaye zaka zo kai searching ɗin yaren Hausa. Kamar yadda kuke kallo, gashi kai tsaye kana dannawa zai fassara maka shi cikin yaren Hausa cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan misali, abin da yake faruwa a yanzu a duniyar nan, za ka ga hoton mutum kana kallo amma baka san wane ne shi ba, ko abin da yake faruwa ne na yanzu na faɗa, ko ba shi ba, ko wani abin ne, kana kai tsaye kana cikin harkokinka kaga mutumin da baka san shi ba, kuma ka san mutumin sananne ne a duniya, kai tsaye zaka iya amfani da wannan application din domin ka san wane ne shi. Misali, yanzu wannan a ce baka san wane ne wannan mutumin ba, kai tsaye zaka zo ka searching haka. Kamar yadda kuke kallo, wannan application din zai faɗa maka, ya ce wane wane ne, shine kaza, shine kaza. Gashi kamar yadda kuke kallo, wannan application din zai faɗa maka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma ko da hoton naka tsoho ne, zaka iya amfani da shi gurin ware ka san mutumin da kake so. Kamar haka, kamar yadda kuke kallo, kai tsaye zaka ware ka zaɓi duk wanda kake so domin a yi maka searching a kansa.
Kuma ba iya kaɗai nan wannan application ya tsaya ba. Misali, yanzu haka kana tafiya sai ka ga wani abu ya burge ka, kana so ka siye shi, kai tsaye zaka iya amfani da wannan application ɗin domin ka ɗau hoton abin nan. Kana zuwa nan zai ɗaukan maka shi, ya ce wannan abu ne kaza kaza. Yanzu misali kamar wannan, a ce ina so na siye shi, na ɗau hotonsa, kai tsaye kamar yadda kuke kallo zai yi searching, zai faɗa maka menene, sannan zai faɗa maka inda zaka iya yin shopping ɗin shi. Yanzu kamar yadda kuke kallo, zaka iya shopping ɗin shi a gurare da yawa da yawa kamar yadda kuka gani. Kuma wani abu mai matukar muhimmanci akan wannan application din, misali idan an bawa ɗanka aiki, ko kuma an bawa ‘yarka, ko kuma misali an bawa ƙaninka aiki na maths misali, kai kuma baka iya ba, kai tsaye zaka iya amfani da wannan application din domin ya hallale maka matsalar. Misali yanzu nan kana danna nan wurin homework, kai tsaye zaka ɗau lissafin kai marking ɗin shi kamar yadda kuke kallo. Kana yin marking ɗin shi, wannan application din zai baka amsa, zai baka hanyar da ake bi domin a yi wannan aikin. Kai tsaye zaka koya, ka je ka yi wa ƙanin naka, ko kuma kai tsaye zaka iya yin copy and paste ka ba wa yaran, domin na tabbata idan baka iya ba zaka ɗan ji kunya. Ok, yan uwa, kamar yadda ku gani, a nan bidiyon namu zai dasa aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku share domin yan uwa da yawa su gani su ma su amfana. Idan mutum ya je ɗauko wannan application ɗin bai gan shi ba, zai iya yin amfani da misali VPN domin ya ɗauko wannan application ɗin, domin za ga wani lokacin kana so ɗauko application ka duba ba gan shi ba, amma in kai amfani da VPN za a kawo maka shi domin ka yi downloading ɗin shi cikin sauƙi. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.